Barkan ku da kasancewa tare da mu jama'a, kamar yadda muka yi muku alkawari, a yau za mu kawo muku tattaunawa kai tsaye kuma ta musamman da mawaƙiya Afrodija, wadda kamar yadda kuka gani mun fitar da sanarwar. Ni ne mai suna Abdulbaki Aliyu Jari, ni zan jagoranci wannan tattaunawa tare da kuma abokin aikina Abdulsalam, wanda shine zai sada ni tare da ku inda za mu tattauna kai tsaye tare da Dija. Idan kuna da tambayoyi kuna iya ku aiko mata kai tsaye domin ta tambaya, wato domin ta amsa muku. Sannan kuma idan akwai wani abin da kuke so ku rubuta, sai ku rubuta mana domin mu gani, amma ya zamanto cewa an tsaftace harshe domin a samu nishaɗi kuma a tattauna cikin jin daɗi. Barka da kasancewa tare da mu, Dija.
Sannunku, sannunku, salamu alaikum. Kuna nan lafiya?
Ya aiki? Lafiya lau, ya iyali, ya kowa da kowa?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Madalla. Kin ji abin da nake ji?
Ai, na ji waƙan ai, na ce har na ji kunya.
Yeah. Yeah. So, ya aiki, ya kowa da kowa, ya iyali kuma?
Alhamdulillah, aiki, alhamdulillah. Wayyo Allah, wannan abin. Kun san yara na suna wasa da waya na.
Madalla. To da farko za mu so mu ji shin wace ce Dija?
Eh, to ga ta ai. Dija yakku ce.
Menene tarihinki a taƙaice?
Ah, ka san ko? Dama tuntuni na ta neman yadda zan zo BBC Hausa, gashi kun kira ni, alhamdulillah.
To gashi yanzu finally kin zo.
Ni yar Kaduna ce,
Okay.
mama na yar Zaria, kasuwan Juma'a. Ai shine na je na yi shooting Wuta video a Zaria muka yi.
Na.
Kawai ni mawaƙiya ce, ka gane, kuma yanda Allah ya yi, Don Jazzy ya buɗe min hanya. To ga muna kan BBC Hausa muna labari.
To sai kuwa.
Ba ku san ina jin kunya ba ko? Wallahi ina jin kunya.
Ka ji kunya me?
A kunyan ku nike ji.
Ah, da gaske? To amma muna ganin waƙoƙin ki kuma mun
Wata ta ce ashe yar garinmu ce. Ai ni yar garin ku ce ai.
Gaskiya ne. To duk da
Amma ga waɗansu sun shigo sun ce wai dan ni. Ji yanzu ma ina kallon wani ya ce Hausa today sweet oh. Haka ai fans ina suka ce wai in suna so su zo wai ya ba subtitle. Na ce za a yi subtitle akan live ne.
Eh, gaskiya kam, kin gani ko? Lallai kam. To
Amma na gode, na gode da kuka kira ni gaskiya.
Madalla. Muna jin waƙoƙinki sosai da sosai, kamar yanzu waƙoƙin da kika yi na baya wanda suka fito, ana magana zoɓo rodo da wasu dai abubuwa da irin wanda aka sani na abinci. Shin me ya sanya kika waɗannan waƙoƙin? Ko kina son abinci ne sosai, Dija?
To ai kowa na sa abinci ai. Ai ba da jiki ba ne. Ba da jiki ba ne.
Kin san ai wasu kan abincin nasu.
Ina sa abinci ai yanzu ma aka gama cin rago, alhamdulillah.
To me yasa kika wannan waƙar?
To ka gan ko a cikin waƙoƙin da nike ta yi. Ba wai bana sa, ina sa Hausa a ciki, amma tunda na zo Lagos, ka san wasu lokaci in kana wani wuri kana dan koya koya abubuwa. So shine na ce okay, to commercialized music dai. You know, muna yi ai akwai wai ai ni ba ni na fara ba, ai akwai mawaƙai da yawa da yawa da yawa da nike ma bi ina bi ina ga yadda suke abubuwan su.
Na.
Amma in terms of wannan gaskiya irin celebration, ai muna neman mu yi celebration. Ina gaya ma mutane a nan Lagos irin akwai abubuwan da ake son ci. Kasan arewa ana son abubuwan, ana son harkan mu. Amma most times ina gani kamar ana son harkan mu but not all the time muna ana including din mu a cikin abubuwa. Kuma ga mu muna son gida, muna son zaman gida da suwaye da suwaye. So basically infusion din ne, sai kuma da na yi da producer din Don Ada, da kuma akwai wani Oshare da muka yi, yana son shine yake amfani da term din ragadada ragadada ragadada.
To kin sako
Ka gane? To ka san in kana creating music, gaskiya in kana yin music, kana creating music, wasu lokaci abubuwan da ka taba ji ne Sai kuma in kana yin abinci, ka san na taɓa yin wani waƙa ana kiran shi One Chop. So ni ina son harka abinci.
A ciki ana yawan maganar ragadada. Kina son ragadada ne?
Shi yasa na gaya maka, a cikin labari ne, a cikin maganganu, a cikin kana labari, kana nan da abokananka, ka gane terminology ɗin da suke amfani da shi, wasu lokaci sai in ɗauka in sa a cikin music. Wannan ma muka zauna muka rubuta shi da shi Oshare ɗin da Don Ada.
To ko mu ɗan cashe kaɗan da waƙa.
Kaɗan cashe, a ɗan cashe dole, a ɗan cashe. Na gaya maka ka bani kunya.
A haba, kunyan me?
Wani ya ce, "Yes o come chop, yes o come chop."
Take ɗan bi mana waƙan kaɗan sai mu ji.
Wanne? Mun siyo waina, mun siyo kunun zaƙi, suya, zoɓo rodo, mazan ƙwaila da zaƙin rake, a duk sai mu 'yan arewa. Ina so in tuna ma kowa ne, ka san da muke yara muna son wasa. Kuma ga yara na ma ina ganin su, ina tunani, ina wasu lokaci a Lagos ina wasu lokacin ka dan zauna sai ka dinga tunanin arewa, ka gane? So it's those kind of things, eh.
Okay. To a ciki ɗin kamar da kika ce kin yi magana su zoɓo rodo, su wane ne? Ni I
Ina son zoɓo, wallahi ina son zoɓo rodo. Kuma ga su aunties ina, ga ƴan uwana suna yin zoɓo rodo suna saidawa, so amma yanda na gaya maka, collaboration ne ma based on writing together, amma gaskiya akan su duk su waina ne, waina har da siga ma ina ci.
Dija, a lokaci da yawa, kamar misali ko a cikin wannan shafin naki, mutane za su ga kin sanya kamar tutan Najeriya ga tutan Saliyo. Shin kina da wata alaƙa ne da Saliyo?
Ai, eh, oh, yake inda kana gani, na gane tambayan da kai. Eh, baba na dan Saliyo ne.
To kuma
Mama na yar Zaria ce, babana kuma dan Saliyo ne, kuma ina dan buga Krio ɗin kaɗan kaɗan. Mi Krio no sas boy daidai.
To tsakanin misali can da nan, kina yawan zama tsakankanin wuraren nan?
Eh, amma da nike karama gaskiya mun yi tafiya sosai, mun je su Saliyo mun dan zauna, amma duk a Kaduna ne na girma, a Kaduna ne. Kaduna na yi makaranta duk primary, nursery, primary, secondary duka a Kaduna na yi. To babana ya zo ya yi aure a Kaduna. So a can muke, eh, amma babana dan Saliyo ne. So dole muna zuwa, amma ni da zuwa Saliyo ya kusan shekara 3 don babana na zuwa. Ya kai shekara 3, sai kuma yau wannan shekarar ne kafin cutar COVID ya zo ya dan mana.
Ya zo ya
Amma wannan dama za mu je gida, mu je mu gan baba, mu je mu gan shi, amma insha Allah Allah zai kawo shi lafiya. Kuma ga ƴan uwan shi ma, su kasan Najeriya da Sierra Leone to kaman brothers ne, ana zuwa ana zama ana tafiya, eh.
Sosai kuwa. To Dija, me magana, yau kika fara waƙa, me ya ja hankalinki kika shiga waƙa?
Wayyo Allah. Wannan abin ikon Allah ne wallahi, amma dai tun da nike karama ina irin abubuwan entertainment, ina kallon mawaƙai da yawa, muna ga iyayena suna son waƙoƙi da yawa, suna son su James Brown ne da su waye da su waye, kai ma ka san su, har da ɗan Maraya, har da Allah duk mama na da su Diana Ross da su waye da su waye. So wasu lokaci sai ka gan kawai abun ya ɗan kama ka ne, to akwai tsoro a ciki in kana bin wannan aikin mu. Ka gane, so na ɗan bi mama na da hankali ne, kuma yayana gaskiya ya bani support. Yayana shine ya ɗan kasan gida ana jin magana.
Kin gyara kyamarar taki, kyamarar taki tana
Oh sorry, wayyo Allah. Ya Yawa, so farko na da shigan abun waƙa shine, wayyo Allah, mun gani.
Na'am, ta ci ba.
2006 na fara bin waɗansu abubuwa, na ɗan fara shige-shigen irin su competition ɗin nan, in shiga competition, in sai mama na ta gani ina je ko internet ne ko ina ne, Facebook, kasa ana yin Facebook yanzu, bana yawan shigan Facebook, bana yawan shigan Facebook a yanzu gaskiya, amma daga Facebook ne na dan fara yin abubuwa, ina dan sa su video, in je dan yaya na dan bani wani kuɗi, in je in shiga studio da suwaye da suwaye. So shine na dan mun yi makaranta a Canada.
University. So da na yi dan makaranta a Canada, shine na dan fara yin waɗansu abubuwa ne. Ka san irin wannan abin, shine na je maka tsoro a ciki. Na yi magana da su, shine ba a ji anything da nike yi ba sai wajen 2014 da manager ɗina ya kani wurin Don Jazzy, amma 2013 ne muka yi magana muna ta aiki. 2014 ne, ko wata na biyu shine, wata na biyu, February 2014 shine aka yi Jazzy ya yi releasing ɗinmu da su Korede da Ricardo. Shine aka fara wannan. Wani ya ce, "Please English." To, it's BBC Hausa, no vex.
Eh, wannan Hausa ce, shafin BBC ne na Hausa. To,
I'll mix it for you, don't worry, I'll mix it.
Eh, Hausa za a yi. Hausa ce.
Eh, so daga 2014 ne gaskiya irin na sa kai na dage na ce to, a'a, 2008 gaskiya na yi Rocksteady a Canada. Shine 2014 na dawo gida muka fara aiki da Don Jazzy. To alhamdulillah, ga mu nan, shine na gaya maka, ga mu nan a BBC Hausa.
To madalla, kamar to cikin waƙoƙin da kika yi, wace waƙa ce za a ce gashi waƙa da kika fi so cikin waƙoƙin ki baki ɗaya?
Kai, bayan da zan iya yin ce maka wai ga waƙa guda ɗaya, amma waƙan da ya fito da ni sosai shine oh, wancan "Boy You All That I Want", shine wanda zaka ce wai wanda suke so na ko fans ɗina sun san shi, sun san shi sosai. Ka gane, shi yasa na ce maka tun 2014 ne na releasing ɗin wancan waƙan. Amma a ce wai na zauna ga waƙoƙin duk Yaro ma, ka tuna Yaro na fito da shi first, Yaro da Ice Prince, featuring Ice Prince. Alhamdulillah, wallahi Allah ya ma Ice Prince albarka. Wallahi. So in the terms of me ake kiran shi akan waƙoƙin, gaskiya ban da favorite, don har yanzu ina yin sababbin waƙoƙi har yanzu, har yau, insha Allah, Allah ya dinga bamu iko.
To bari mu magana, ga shi ke kina waƙa kuma ga shi ke mahaifiya ce. In mutum ma yana bin shafin ki musamman na Instagram, zai ga kina sa hoton yaran ki. Ta yaya kike ƙoƙari, kasancewar ki gashi mawaƙiya, ga ki mahaifiya, uwa, kina ƙoƙarin ki ga cewa idan kin koma gida kina bambance tsakankanin ayyukan ki na waƙe-waƙe da kike da wanda
Yes, Sierra Leonean and Nigerian, answering your question. An tambaye ka, sorry. Oh yes, kana maganan me ake kiran shi, yanda nike juggling abubuwa. To duk wannan ikon Allah ne, kuma teamwork ne da mijina. Mijina gaskiya has been very supportive. Alhamdulillah. Duk abin da zan yi ma muna listen din shi tare, muna magana, gashi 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 ga yanda ake abubuwa. Ba zan gaya maka wai is very easy ba, gaskiya is not. Ka gane, amma duk abin da zaka yi zaka sa shi a hannun Allah ne. In alheri ne to Allah mun gode maka. Haka nike yin abubuwa na, ba wai na tashi da safe, amma kullum in na tashi sai da addu'a. Sai da addu'a gaskiya. Dan gaskiya mata suna ƙoƙari, mata da maza, amma tunda ni mace ce ina magana batun akan kafin zuwa ce min what of men, what of men, ka gane, ina magana yanda abin yake min ne.
Za ki
To gashi ma da taimako mama na, gaskiya ta zo ta zauna mun, ta zo ta zauna a gida ina haihu. Last daughter ɗina a nan muka haife ta kafin wannan abin corona ɗin, December. So yanzu za ta yi kusan wata 8. Insha Allahu. And kuma gashi ina da first born ɗina, he's 4 years old, second ɗina shekaran ta 2. So gaskiya juggling ne, kuma ga mutane, ga yan uwa, wasu lokacin yan uwa sun samu dama suna taimako na, ka gane. So alhamdulillah, komai a hannun Allah ne. Gaskiya juggling ne, ban ce maka wai irin ina tashi na samu da zan dinga yi ba. Sometimes akwai dan stress wasu lokaci. To ya zaka yi? Wanda ba za ka iya yi ba sai ka bari ma Allah, wanda zaka iya yi sai ka yi shi. Haka nake yin abubuwa. Da when I was younger, komi zaka yi komi all at once, irin ka gane, irin dole sai na yi, sai na yi da su waye da su waye. Amma a yanzu prioritization, gaskiya sai ka sa komai a hannun Allah. You know what will be will be, shine ake cewa.
Kwanakin baya, Dija, an fara ganin ki kaman kina shiga kaman fina-finai haka na Hausa, ana yawan ganin hotunan ku da su Rahama Sadau da dai sauransu haka. Shin ko kina son ki fara aiki ne a cikin masana'antar Hausa ta
Amma ina ta yi, ina ta yi, ba wai na fara yanzu ba ne, ka gane, ina ta yi. Wasu lokaci ne, lokaci in kana cikin label, Lokaci ne yanda ake da plan da su waye da su waye. To yanzu an yi girma. Ka gane, yanzu akwai dan platform, yanzu na dan gane irin abubuwan da nike son in yi da abubuwan da wanda ya zan sa shi irin na manta train of thought ina, amma tunda na dan gane kaina a yanzu, yanzu ana kira na ne. Kuma last time ba wai wanda suka kira ni ne ina dan ansawa, wanda ma ba su kira ni ba, wasu lokaci timing ne, ka gane, ina da aiki. In ba wai ba a tambaya na, ba wai ba ma irin magana wai a yi dan feature, wasu lokaci lokaci ne. Kuma ka san in the last tun 2008, tun 2016 har 2020 ina haihuwa, ka gane, tun daga aure na 2015 sai na fara haihuwa 2016.
Wato
So a lot of times wasu lokaci in an dan aiko min waɗansu abubuwa sai ban samu dama ba ne. So yanzu irin ba wai in Allah ya bani wata haihuwa ba wai ba zan samu ba, amma insha Allahu between now and at least towards the end of the year akwai abubuwa. Yanzu ina da ɗan lokaci ina aiki, wasu lokaci ma ina ɗan ba mutane haƙuri, dan Allah ku yi haƙuri, ba wai na yi posting ɗinku ba ne, ka gane irin abubuwan nan. Ka san wannan abun sai da magana, kuma in an tambaye ka ba za a ɗan gane ba yanda yake waɗansu abubuwa a gida. So kawai ne timing ne gaskiya, ba wai ina da wani plan ba ne, ba wai kawai irin da na fara yanzu nike so in ɗan fara fiye abin Hausawa da su waye. Rahama ma ita ce ta tambaye ni batun wani fim Mati a Zazzau, da ta tambaye ni na ce maka kunya ya kama ni, na ce ke Mati a Zazzau, eh.
Wasu sun ce Wasu sun ce kuna kama, ko ku 'yan biyu ne?
Yar uwata ce to. Mu ba yan biyu ba ne. Amma gaskiya ta kira ni ta ce akwai wani role, tana dan kira na wasu lokaci ta ce ina da wani abu amma ban san ko zaki yi ba. Ka gane irin abubuwan nan. Kuma ni I'm honored because ni ba actress ba ce. Ka gane? So I'm honored. Haka nace mata, nace kan je in bata miki film ba, ta ce a'a, na san zaki iya, ina dan kallon waɗansu abubuwa, na san zaki iya. Ka gane, ka san it's not the same thing. So da ta tambaye ni na yi trying shi Mati a Zazzau, at least mun dan samu some reviews. Ba zan maka ƙarya ba, na ji tsoron shi. Na ji tsoron in yi acting ɗin nan dan nace mata wai. So bayan wancan ana dan kira na.
Saboda me?
A wasu lokaci actors fa suna ƙoƙari fa, ba zan maka ƙarya ba, suna ƙoƙari gaskiya wai. Ai ka san Alhaji Ali Nuhu shine favorite actor din mamana.
To amma ba ki gani idan
Kuma yayanmu ne, a yayanmu ne. So in na ga aikin da suke yi gaskiya, shi yasa wasu lokaci sai in ce musu kun san me, ku kira ni dan Allah in sa muku soundtrack. Ku kira ni in sa muku soundtrack.
Wato ba ki so ki shiga ba?
A'a, ba wai ina ji practice ne. Komi ka san komi za ka yi shi ne, ka yi shi ne haka sani. So ban son in je in sa kafa na cikin wani abu dan duk entertainment ai duk ba ɗaya ba ne. Komi da aikin shi, komi da practice. Shi yasa na ce ba wai ba zan yi ba in an kira ni ba, a ina neman aiki, kowa na neman aiki.
Haka ne. To kin ga kamar yanzu yadda aka ga kin shiga irin Hausa films da sauransu, kuma musamman yadda kike waƙa ɗin nan kina sa su ragadada da sauransu, mutane za su ce wai duk ina kike samun waɗannan kalmomin na Hausa?
Amma A'a, to ba yarenmu ba ne, yarenmu ne ai, yarenmu ne. Ka gane, amma kuma ka san in kana in kamar muna ɗan labari na ce da abokanai na ma wasu waɗansu, ka san duk we're all from different places ne duk yanda ka gani.
Haka ne.
So wasu lokaci ina ɗan kama abubuwa, ina ɗan kama abubuwa. A wannan ma writing ɗin da muka yi, mun zauna da Don Ada da Oshare da su Stones da ɗan mutanenmu da muke ɗan yin waɗansu waƙoƙi. So kowa na ɗan sa nashi. Ka gane, so akwai taimako ma da su waye da su waye. So at the end of the day, kawai ne yaren mu ne yanda ake amfani da shi ne. Kai ni I'm just very proud. Ka gane, duk yanda aka ga abu na, I'm just very very proud inda zan iya sa wani abu ka dan tsakala, ka dan sa a nan, ka dan sa a nan. Eh, yanda zaka dan tabo shi in ma turanci kake yi, a dan tabo shi a dan don abin da nace wasu lokaci abubuwan da nake dan gani wasu lokaci irin yanda muke muna da very talented mutane sosai. Ai ni ba ni na fara wannan abun waƙa daga arewa ba ne ai. Bi ne a baya ake yi, ka gane? Kuma akwai wanda suka zo suka tafi, akwai wanda suka zo suna nan har yanzu, akwai wanda suka zo suna dan koya mana, ana dan honor ɗinsu da su Zakzaki. Kasa akwai so many legends da muke da shi a arewa.
Ka gane? So at the end of the day, ni kuma the producers din, akwai so many young young people that are fantastic, mata da maza. So the idea is, if you can at least make somebody happy, ko yanda kake yi da suwaye da suwaye, at least a san wai we are repping. Ka gane? Allah ya bada iko, wallahi.
To, Dija, Kamar kisan a rayuwa za ki ga duk in mutum ya fara abu, dole akwai kalubale da ake fuskanta, akwai challenges da kuma irin nasarorin da aka samu.
It's not easy. Na'am.
Yanzu ke kusan za a ce tun da kika fara wannan, wani abu ne babban kalubalen da kika samu?
Kai, ka san wannan aikin entertainment da abubuwan wannan waƙoƙin da suwaye da suwaye, akwai a lot of times, kai, akwai ɗan matsala fa. Akwai especially kaman kai na mace, ka gane, kai na mace, ni kuma gani da yara da suwaye da suwaye. So akwai a lot of doubt a cikin mutane. In za ka yi wani abu, sai ka yi ɗan yi, ka yi ɗan yi, sai ka ɗan gaya musu gashi gashi ga abubuwan da na yi kafin ka san mata har yau muna ɗan cikin women's right, women's right, neman ka nema abu wasu lokaci. So akwai ɗan abubuwan nan wasu lokaci inda namiji zai iya ya shiga ya je ya wani abu, ya yi magana, wasu lokaci ba a ba mu dama ba, irin waɗansu abubuwan nan. Shi yasa nike son abun waka, don in ma ban shiga office ɗin ba, at least zaka ji ni akan rediyo, ka gane? Abubuwan da nike son faɗa zan iya sa shi a cikin waƙoƙina da suwaye da suwaye. Other things kuma, ka san duk abin da zaka yi a duniyan nan, duk yanda zaka yi, zaka dan samu wanda zai gaya maka ba zaka iya ba, zaka samu wanda zai ce maka gashi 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 da suwaye da suwaye. Da hankali ne kuma da ikon Allah ake yin wannan abu. So really, duk abubuwan da na taɓa facing, kawai ina sa shi a hannun Allah. Daga tun da na samu approval ɗin iyaye na, ai ba wani matsala. Ka gane? Kawai ka dan bada respect ne da suwaye da suwaye. Amma out of all this, wasu lokaci kuma promoting kaman waƙoƙin Hausawa na, wasu lokaci a cikin da nike kasan wurin yan kudu da suwaye da suwaye, most times sai ka ɗan proving kanka. Ka gane? Wasu lokaci sai a gaya ma, "Ah, but you know, Hausa song, I don't think say Hausa song is commercial." Ka gan irin wannan waɗannan abubuwa. Amma muna da shi duk, they are all commercial. Duk wanda waƙoƙin da muke yi, irin yanda zaka ce wai wannan yayi da yaren shi ne, mu muna yi da Hausa, akwai wanda zaka yi da Turanci, ka gane, irin abubuwan nan. So most times kawai in nayi kaman waɗansu waƙoƙi a haka, maybe to get it played akan radio outside of yan arewa and whatnot, those kind of things, akwai ɗan matsala, akwai ɗan difficulties. Amma outside of that, gaskiya ba laifi, alhamdulillah, ka gane?
To,
Ba na ganin difficulties din as a problem. Haba, ai ka san, you just go over your, you know how did they talk am for Lagos?
fahimta.
Everything na one chance.
To, kamar kuma wani babban nasara ce zaki ce kin samu kusan tun daga lokacin da kika fara har zuwa yanzu?
Courage. Ka gane, bayan da zan iya, don gaskiya wannan abin sai ka sa shi zuciya ɗaya ne kawai zaka ɗauka ka shiga ciki, ka sa kafanka kana yi, ka gane? So courage. Kuma ka san irin aikinmu nan ba wai wani common aiki ba ne, ba aikin da aka saba da shi ba. Balle gani a gidan aure da suwaye da suwaye, ka gane, irin daga culture ɗinmu da suwaye. So courage, a lot of courage to follow your dreams. I'm just saying this for some of wannan. Wani ya ce dama kin iya Hausa. To alhamdulillah, insha Allah kaɗan kaɗan ne ake yi. But the idea, gaskiya akwai abubuwa da Hausawa suke yi sosai sosai, and the idea is try and share your platforms. Amma gaskiya a cikin wannan, gaskiya courage da kuma believe in yourself. Ba dai ka je ka samu mutum ba, ba dai ka je ka kashe mutum ba, kuma komi da in ka sa shi a hannun Allah, yanda Allah ya yi ne, ka gane? At the end of the day, an ce let his will be done, ka gane? That's the idea. So for me, kawai ne na sa abu a zuciya na ne, gashi ina son shi. Kuma na san a lot of creatives a arewa are going through this because bai zama abun something very common. Amma yanzu gashi ga kowa, ga mutane da yawa. Ai akwai akwai su da yawa, ga rappers ɗinmu, ga ga vocalist females, ga sunan da yawa, ga ma rappers females.
Gaskiya. Mutane ana Sosai.
The idea, Allah ya bamu iko ne, Allah ya bamu iko, platform ɗinka ka gane, fans ɗinka su ɗan ɗaga ka, platform ɗinka ya zama wani abu, ka gane?
Haka.
Because at the end of the day it's all about the fans. Wallahi in ba don fans bane, to ina BBC Hausa zai je neme ni?
In ba dai muna yin waɗansu projects. Kuma inda abun ya ɗan bani waɗansu lokaci, ka gane, in Allah ya maka, ka ga inda zaka ɗan buɗe hanya ma wani. At the end of the day, muna da charity, muna kiran shi I Change Foundation. Through the charity, mai gidana ma yana taimako shi da shi muka buɗe charity ɗin, at least wai mu ɗan sa a ɗan buɗe hanyoyi wannan abubuwan almajirai da ake ta magana tun yaushe. Ka gane, irin the idea is how do you educate your people? How do you, yes, so ni ma ina koya different things to use your platforms. Kuma mental health, ba zan maka ƙarya ba, gaskiya mental health a cikin wannan aikinmu is very, very important. Ba ma maganan shi, especially a arewa ma ba ma maganan shi, mental health din. Na gaya maka na yi wannan abun waƙoƙi da su wannan abun industry din is very draining. Ka gane wannan interview da na zo shi, na'am?
Ba a maganan shi a arewa din.
Ba a maganan shi, ba a maganan shi, ba a sha'awan shi, don kila wasu lokaci muna gani kaman abun kunya ne, ko ni ma na experiencing a little bit of mental breakdown. Ka gane? Because the truth is abubuwan creatives.
Saboda waƙa ne?
Not only waƙa, just ka gane stresses of life, kuma cikin kasan creatives. Ka gane, creatives, me, I'm speaking for myself, and I want to say this inda za a gane, zan definitely zan yi da Hausa, amma akwai wanda suke na san they need it. Amma the truth is, a cikin abubuwan creatives akwai ɗan emotional. For somebody to write a song, in zaka rubuta waƙa, you must tap into yourself emotionally, ka gane? Kuma irin wannan abin, irin industry ɗin nan, when is about, especially ga yanzu da su abubuwan social media, da su abubuwan Instagram da Twitter da su waye da su waye. Ka san irin wannan abin, in at one point in time abubuwan ka is everywhere, is all over the place, sai kuma a zo a fara din gaya maka aiki a ce a irin maybe you're not up to par, like yanda kake yin abubuwa and all that stuff, especially wai kana ina da wani
Kamar su irin shafukan sada zumunta da yanda mutane suke ma juna magana, kamar kina ganin shi
Exactly, kamar yadda muke ma juna magana a cikin irin wannan entertainment nan, yanda ba mu da irin su patience ma juna da suwaye da suwaye, irin it's very tasking. Wasu lokaci sai ka gani kamar kullum kana cikin gaya ma mutane su yi haƙuri don batun timing, ka gane? Amma kai kana son mutane su dan gane, to gani ni ga abubuwan da nake yi a gida, ga wa'annan abubuwan. Wasu lokaci ma wayan baya hannuna. Ka san irin wannan 2020 ɗin nan, kowa na expecting na ga yanzu ka yi posting wani abu, me yasa baka ansa ni ba yanzu wannan mana da wasu lokaci ma ba kai posting ba, an dan taimake ka, kaga irin abubuwan nan. So it's very draining mentally, don kana cikin kuma ka san mu muna abubuwan zumunci, kana so baka son a yi maka faɗa, baka son wani ya yi fushi da kai da irin abubuwan nan. So in terms of shi yasa na ce maka courage da ka tambaye ni. Courage ne a cikin wannan aikin nan, don sai ka zauna ka danne kanka, ka zauna ka ce to gashi gashi Allah ka gan zuciyata da suwaye da suwaye, in ba su gane ba to bayan da zan iya yi, ka gane irin waɗannan abubuwan. So it took me a while to get there. Amma da kullum ina cikin dan Allah ku yi haƙuri, yi haƙuri, to gashi ana faɗa ana wannan, ka gane irin waɗannan abubuwan. So ina so in ɗan shawara ma creatives a yanzu, wannan abubuwan da kuke ji wanda yake kamar a ciki kana jin shi kamar irin kamar, ka gane, irin it's not coming ko wani abu. Eh, kaman an danne ka ko wani abu, irin it's normal. Ka gane, it's very normal. Yana faruwa da kowa da kowa. Kuma ka san wannan abun irin we're expecting overnight success.
Gaskiya.
Ka gane, overnight success yana kai 10 years fa. Yana kai shekara 10 kafin ka samu wani abu ka gan ya buɗe.
Ya kai inda
So duk ana fatan alheri, duk kowa kana duk abin da kake shi yasa na ce maka kuma wannan aikin ya sa ni ma harkar addu'a bana wasa da shi, har da haihuwa ma duka gaba ɗaya. Ka san iyayenka sai su dinga gaya maka muna dan wasa da sallah, ana wasa, ana yin haka da haka, ka gane irin ai maganan gaskiya, ka gane kai ne zaka gan shi da kanka.
Haka ne.
So kawai ne ni for me it's a learning experience gaskiya, kuma I love it. I love abubuwan waƙa. Ina son in rubuta ma mutane ma waƙoƙi in na samu dama, ka gane, it's not only about me.
To so many kamar wace shawara zaki ba mutane musamman akan yadda kike magana akan cewa mutane suna shiga wani irin yanayi na garari a rayuwarsu, Matsi da kuma dai irin matsaloli da ake samu na tsakanin mutane a cikin gidajensu, musamman ma'aurata, domestic violence.
Hali, eh.
Kamar wace irin shawara zaki ba mutane a game da hakan?
Ka san abubuwan domestic violence, na gode, na gode maka da kai maganan nan. Amma irin waɗannan abubuwan domestic violence, gaskiya ina so ma mu ci gaba da magana, a dinga ba da lambobi wanda za a iya kira. Don Allah, ba wai za ku zauna da shiru ba. Wasu lokaci ma akwai wanda ma suka bi irin wannan abun su da spouse ɗinsu da su waye su waye, za a iya yin counseling. Ka san irin wannan abun ma shi ma cuta ne akan shi.
Haka ne.
Ka gane?
Aje samu
Ba wai mutum zai tashi da safe ba. Eh, so irin abubuwan nan ina so muna maganan shi, abun mental health. Mu dinga shawaran nan a arewa. Mu dinga magana, ina so in magana da duk wanda suka fi mu a cikin duk waɗannan abubuwan, wanda suka san irin abubuwan nan sosai, don Allah su taimake mu. Ko ni ma yanzu ma, tunda ma kuna ce min wai ga fans ina suna jin abubuwan da nake cewa, ina so ma in je in haɗu da waɗansu mutane mu ɗan yi shi on a bigger platform. Ka gane yanda za mu iya nemi taimako. So idea ɗin kawai ku yi magana, akwai lambobi a page ɗina ma wasu lokaci ina sawa. Ka gane, akan domestic violence. Duk wanda mata da maza, don mata da maza dukansu biyu ana samun domestic violence, ba mace kaɗai ba ce.
Kowa.
Ka gane?
Haka ne.
Kuma amma ba ma maganan shi sosai. So both both sides.
Gaskiya.
Ka san ko da haushi ma wani ya je mare ka, wani ya je buga ka, wani ya je wa dan na mace ce, ba wai ba domestic violence ba ne, duk domestic violence ne. Amma roƙo muke yi.
Haka ne.
In ana neman in kaman kana neman help da suwaye da suwaye, ku zo page, in kun duba page ina ma zaka ga su Warif. Ka gane, irin su Warif, Warif ne is one of the biggest one. To wasu lokaci muna roƙon su wanda suka fi mu ma, wanda suke leadership ɗinmu da su waye da su waye, funding ma ya je irin su waɗannan abubuwan.
Na'am.
Ka gane?
Na gane.
Ba ma sai an biya ka ba ne. In ba biya ka ba, at least ku ce wai to gashi zan kawo ki ma a yi ma waɗansu magana, a yi ma wanda wanda.
Gaskiya ne.
Amma wasu mu muna yi ta I Change Foundation ɗinmu. Kuma cleanliness. Ni one of my biggest things shine gutter project, shine akan cleanliness. Ka gane? Akan tsafta.
Na'am.
Duka a gida muna maganan tsafta. Duk yanda kai, duk wani aikin da zaka yi, in ba tsafta, wallahi duk nan ɗinka sai ya toshe.
Haka ne gaskiya.
Allah. Ai if wurinka is not neat, sai ka gan it's drawing so many things. So ni, for me, truthfully, komi is always from inside. Duk abin da zaka yi a duniyan nan duk daga ciki ne. So shawarar zan ba kowa, in dai ka sa a zuciyanka ka ce ko kin ce wai abin da zaki yi kenan, ka sa shi a cikin addu'a. Duk yanda za mu yi, in Allah bai ce wai wannan abin ba, ka gane? To ya zaka yi? To dole sai ka sa shi a hannun Allah tukunna. Sai kuma mu sa addu'a, mu je mu samu iyayenmu ma su yi mana addu'a ma a kai. Ka gane? Wasu lokaci ma sai ka dan samu irin obstruction ko waɗansu abubuwa, amma da hankali ne. Iyayena, ai it wasn't overnight. Ai akwai iwa a ciki, akwai me da suwaye da suwaye.
Haka ne.
Yayana ma ya dan taimake ni a cikin magana. Ai na ɓoye ne ai da na fara. Amma ba wai sun ce min wai o in kin yi ba, ba ruwanmu da ke da suwaye da suwaye. Ka gane? So iyaye ma a cikin kuna magana da iyayenku, kuma ku dan ba iyayenku patience. Don su ma magana da aka yi musu ne da daga iyayensu. Ka san komi generationally ne. Ka gane? So komi da patience ne. Har yanzu ma ni in I'm inside my, ni ma ina cikin struggle dina ai.
Na gane.
Ko ni ma ina cikin struggle ina balancing. Ni yanzu na zama ni ma na zama iyayen da ake magana. Ka gane?
Lallai kam.
So at the end of the day ni ma ina practicing da suwaye da suwaye, amma gaskiya gaskiya kowane aiki da zaka yi a duniyan nan sai ka haɗa shi da Allah.
Da yara.
Wallahi.
To Dija, saboda kusan karatuwar lokaci a nan ne za mu dakata. Mun gode ƙwarai da lokacin da kika ba mu.
Ah, ni ma na gode wallahi.
Amma kafin mu tafi za mu so mu dan sa waƙa a dan cashe, amma kaɗan sai kowa ya wuce.
Allah sarki, to wane zaka sa?
Eh, a Zoɓo Rodo.
Eh, wai zoɓo rodo. To ni dai gaskiya the next time zan zo BBC Hausa, gaskiya sai na ga muna shan zoɓo rodo.
Eh, gaskiya. In muka gayyace ki a karo na gaba za a yi haka din.
Insha Allah, insha Allah. Ka san wannan cutar COVID muna Allah dai mu gan ƙarshen shi.
Eh.
Allah sa mu gan ƙarshen shi.
Amin.
Wallahi kuma ni ina son more features insha Allah. Ina son more and more and more features.
Na'am. Yawwa. To Allah ya ba da sa'a. To sai ki rera kaɗan sai kafin mu wuce.
Amin. Amin.
A cikin bidiyo ai na ga hamma kike riƙewa.
Eh.
Kina tsaye.
Eh, ka san ba video din waƙan nan ba ne, live na yi a kai. Video din ba yin shi ba tukun. Eh, Live ɗin yana kan Twitter kuma yana kan wannan ɗina.
Na ga wanda kika sassaki na bidiyon.
Eh, wanda na yi live performance ɗin shi, live performance ɗin waƙan ne. Ai sai na aiko maka, sai na aiko maka waƙan kenan.
Eh.
Sai na aiko muku full waƙan. Kuna da full waƙan ne?
Wannan actually ni kusan kaman na yana ɗaya daga cikin wuraren da na fi so sosai inda ake magana saboda abinci.
Shine kake bugawa. Na gode. A yari ya iya gaskiya gaskiya gaskiya, I owe it to so.
Mana waƙan kawai sai mu kulle shikenan, sai mu tashi.
Bari in ji inda kuke. Mun siyo waina, mun siyo kunun zaƙi, suya, zoɓo rodo, mazan ƙwaila da zaƙin rake, a duk sai mu 'yan arewa. Ɗan wake ragada da daɗewa ga mu ƙanana, 'yan makarantar boga, karatu ga sallah, ba hayaniya ba faɗa, kasuwanci zama lahiya, wayo wayo wayo. Ibiza loa, Ibiza loa. Ai mun dan haɗa muku da Yarbanci. Mun dan haɗa muku, kusan mai gida na Yoruba ne daga Ondo State.
Eh.
Berebe ne. Eh, Berebe to koya nike yi. Ai koya nike yi. Amma da yara na ina musu Hausa, gaskiya ba zan maka ƙarya ba. Ina musu Hausa. In mun je Kaduna ina roƙon mama na Auba ta ce. Amma insha Allah ni dream ina a ce wai wani waƙan Hausawa. Ka gane, ai ba yau ya fara ba. Ai mu ba ma international din ma mai ma kai yanda waɗansu ba, ga 'yan Cameroon, ga 'yan su Sudan da su waye da su waye, ga su Morel da su Classic, sai kuma ga also ga Salfa Fatiti da su waye duka duk da su Ali. Nayi yanzu nan recently nayi wani waƙa da Ali Jita ya sa ni a feature. Ka gane, na taɓa yin da Alhaji Sani Danja. Gaskiya there has been so much support. Ka gane, tintini ya sa ni a wani waƙa uwa da su waye da su waye. So ni dream ina kawai ne we just keep getting bigger and bigger in Allah ya yarda. Allah ya sa hannun shi a kanmu da su waye da su waye, ka gane, in Allah ya yarda. In Allah ya yarda, Allah ya ba mu sa'a. Na gode sosai.
Fatan kuma lokaci mun sake kiran ki zaki zo.
Insha Allah, by then mun je mun samu Grammy mun dawo.
To mun gode ƙwarai, sai an jima.
Insha Allah. To sai an jima. Bye bye.
Bye.
Shi kaɗai.